Kishiyata. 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 Kishiyata.
Dr. Gambo Karmami bayan kewaye ƙasashen Larabawa da yi domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sniper Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko, shi ne idan ya hana ka ba mai baka, dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka, ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo, tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fi tsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila Duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'annan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'annan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Har yanzu bai ɗauki mataki akan ki ba kenan.
Wani mataki kike so ya ɗauka a kaina?
Au, baki ma sani ba kenan. Ni ma irin taku ta 'yan barikin zaki mun kenan.
Yaya Nuratu, dan Allah.
Kul, kada ki sake kira na da yaya. Ni ba yayarki bace, can ki je ki nemi yayarki. A ina muka haɗa jini da ke?
To ai, ko kina so ko ba kya so, tunda dai har mun auri miji ɗaya da ni da ke, dole ne na kira ki yaya ki amsa.
A tunaninki zan ci gaba da zama da ke a cikin gidan nan ne a matsayin matan mutum ɗaya? To idan wannan ne mafarkinki, gaskiya kin ci kai.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki fahimce ni.
Wace fahimta zan miki wacce ta wuce ni wacce na yi miki a baya? Kin san ni da ke karta san kar. Na san wace ce ke, kuma ke ma kin san wace ce ni. Me yasa?
Me kuma? Me yake faruwa? Nuratu, me yake faruwa ne?
Ban gane me yake faruwa ba. Na fa maka bayanin wace ce ita, amma still dai na fito na same ta ta ci gaba da zama a gidan nan.
To me kike so a yi?
Ka ɗau mataki.
Wane irin mataki?
Wannan abu ne na gaggawa. To sai yaushe za ka ɗau matakin?
Ai matakin ne ban san wane irin mataki kike so na ɗauka ba.
A'a. Kana nufin duk abin da na gaya maka kenan baka yarda da ni ba.
Kin ga Nuratu, ba fa yadda ne ban yi ba. Zan tantance, amma ina buƙatar ne nazari kafin na tantance.
To ai ku dai ni na riga na gama da nawa nazarin, na kuma tsaye da matsaya.
Kin tsaye da matsaya? Wace irin matsaya?
Tsakanin uwar gida ko amarya. Dole ka saki mutum ɗaya. Yanzu a yau ɗin nan ka zaɓa amarya ko uwar gida.
Jamila. Jamila. Wai me ke faruwa ne ina ta magana kin shiru kin rabu da ni?
Haɗa kayana nake yi, gidanmu zan koma.
Ban gane kaya ke haɗa ba. To an gaya miki haka zaman auren yake?
To wannan wani irin aure ne? Tun a satin farko ana ta fuskantar tashin hankali.
Kin ga Jamila, ikon mutuwar aure fa ba a hannunki yake ba, a hannuna yake, ni kuma ban saki ki ba.
Dan Allah dan Annabi na roƙe ka. Dan girman Allah ka sauwaƙe min saboda ka samu zaman lafiya da kai da matarka.
Jamila, ke fa matata ce, kuma zamana kike yi ba zamanta ba. Ya kamata ki fahimci abin da ke miki magana.
Daga shigowa ta cikin gidan nan na zama annoba. Ita ma na zumi mata ɗan zani mai wuyar ɗorawa, gabaki ɗayanku na zumi muku tashin hankali. Ina ma a ce ba a ɗaura auren nan ba, wallahi da ya fiye mana zama alkhairi daga ni har kai. Ina ma dai a ce hannun agogo zai koma baya. Wallahi da ya fiye min zama alkhairi fiye da komai.
Jamila, abin fa da zai faru ya riga ya faru. Ko ba wanda ya isa dawo da hannun agogo baya. Dan Allah ki haƙuri ki saurare.
Amma kuma ai a gaban ka matarka ta kira ni da sunan karuwa kuma yar bariki kuma baka ce komai ba.
Kin ga duk abin da kike yi fa baki ji wata magana daga bakina ba. Nuratu ce ta faɗa miki. Ya kamata ki saurara ki ji abin da ni zan faɗa kafin ki yanke hukunci. Kin ga Jamila, wannan ikirarin da Nuratu take yi wallahi ba zai sa na sike ki ba. Kuma ya kamata ki sani ni fa ina tare da ki.
Ta ya kake tunanin za mu iya kasancewa tare? Bayan tun da na shigo gidan nan take kira na da suna karuwa kuma yar bariki.
To wai me zai ɗaga miki hankali akan wannan? Tunda dai kin san cewa ke ba karuwa bace. Ya kamata ki kwantar da hankalinki dan Allah mu zauna mai zaman lafiya.
Ki ɗauka maganar nan ta wuce dan Allah. Ba na son ki ƙara ta da ita. Kin ji ko?
Ya za a yi na iya zama da 'yar kwalta? Motar da ba ta da tsayayyen gareji. Kuma sai a wayi gari mijina ne zai zame mata gareji? Ya je ya neme ta kuma ni ma ya zo ya ce zai kusance ni? Wato duk ta raba mana cututtukan da ta ɗebo a bola da kwatami. Ai wannan ba abu mai yiwuwa ba ne. Gwara ko da a ce ban tsira da komai ba. Ƙalla na tsira da lafiyata. Ni har ma ya fara bani tausayi. Alamun bai yarda da abin da na faɗa masa ba. Na san halin Hadi. Idan na tafi ma ba lalle ya biya ta kaina ba. Musamman ma yana ganin na ci mutuncin amaryarsa. Amaryar ƙaddara. Allah wadaran wannan amarya. Kuma idan na koma can ɗin ma ba daɗi zan ji ba. Kuma abin takaicin ma, ko da na faɗa musu gaskiya, ba za su yarda ba. Kawai za su yi zaton cewa kishina ne ya motsa. To shin menene abin yi? To amma wace riba zan ci idan na tafi na bar mijina a hannun karuwa? Ai ƙarshen asara kenan. Kamar alade ne ya kashe ragon layya. Zan yi biyu babu jifan gafiyar baidu. Ba tsuntsu ba tarko. Ba tafiya ya dace na yi ba. Zama ya dace na yi. Ba kuka zan yi ba. Juriya ya kamata na nuna. Dacewa ya yi na ƙwato mijina a hannun wannan shu'umar. Yadda Hadi ke ƙaunata. Bai dace na tafi na bar shi a irin wannan lokacin ba. Ko da zan bar shi a hannun kowa, bai dace na bar shi a hannun Jamila ba. Bari ki gani, kowa ya iya barikin. Wasa farin girki mu zuba mu gani. Shege ka fasa.
Amma a ganin ka me yasa Alhaji Iliya ya ƙara wata ɗaya akan maganar batun auren Aliya?
Alhaji Iliya baya yin abinsa sai da dalili. Kawai na san yana da hujjar yin hakan.
To ai na ga kai mutum ne mai iya harsashe da kuma hangen nesa.
Ai na san abin da zaki yi, musamman in na ganki cikin annishuwa da annuri, ko kina zolayata kina zungurata, kina son ki karɓo wasu 'yan kuɗaɗe.
Haba mai gida, sai zan faɗi wani abu sannan zan faɗi gaskiya akan mijina?
To ai gaskiya ce Halima, dole in faɗa. Ni na san halin matata. Dole in faɗa.
Alhaji, shaidar da za ka yi min kenan?
Ke fa kika ce ma ina da hangen nesa. To idan dai har ina da hangen nesa, to kin ga babu wahala zan fahimci abin da matata take nufi ko kuma abin da yake cikin zuciyarta. Wallahi motsi kika na san me yake nufi.
Ai shi kenan.
Salamu alaikum.
A'a.
Amin alaikum salam.
Aliya, amarya. Ina mutumin yake? Dan na san in dai aka ga wata to za a ga Zara.
A'a, ba tare muke ba, anti kenan.
Allah ya sa dai Alhaji Iliya ba fasa auren nan yaran nan za a yi ba. Dan idan har Ahmad bai auri Aliya ba, to wallahi ban san inda za ta sa kanta ba.
Ba na jin haka. Alhaji Iliya ba zai taɓa yin haka ba. Mutum ne mai idan ya alƙawari sai ya cika. Na tabbatar da dai akwai wani dalili dai kawai. Hello?
Alhaji, fita za ka yi ne?
Hello, Alhaji Kabiru.
Wai Alhaji, ka manta da maganar da muka yi ne jiya?
Wace irin magana kuma?
Ta siyo kayan anjima mana.
To ki bari in je, ki bari da. Eh to bari in fita daga ciki, bari in fita, to bari in fita.
To Allah ya kiyaye.
Na yarinya.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kai, alhamdulillah. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To ka gani wannan ai sun ishe ni. Sun ishe ni. Ah. Ai kuwa.
Wannan kan zuwa ban 500.
Da Allah, Allah baka haƙuri da Allah kaji?
Allah ka taimaka ka bani.
Kai. Kai.
Ba kowa a gidan fa, kango ne gidan nan. Ba jama'a, ni kaɗai ne a ciki. Dama Alhaji ko ya ce kuwa zai ƙaran albashi. To ko akan batun auren nan ne? Ita kuma wannan masifaffiyar gata da masifa, to amma kuma Allah ya taimake ni na sai mata wani abu mai daɗin gaske. Za ta sauko ta so ni.
A taimaka mu da 500.
Wai wannan almajirin ni kai wallahi duk sanda ka sake zuwa gidan nan Allah sai na ci mutuncinka. Sai ina cikin abu kawai sai ka dinga faɗo mu. Ko aljani ne?
Assalamu alaikum.
Malam, ina zaka je? Waye kira ka? Me kuma kawai sai ka ce gidan arna ka tashi ka shigo kai tsaye ko sallama babu. Wannan ayin rashin mutunci ne wallahi.
Ina son ganin Bilkisu.
Bilki bata nan. Da Allah fita, da Allah ka ba mu guri, da Allah kaji.
Yanzu na waya da ita akan kwana take ce mun tana cikin ƙarasa.
What do you mean dai? Who are nonsense? Ya za a ce ma bata nan ka zo ka dinka mutu ka mai da mutane ba mu san abin da muke ba ne? Kawai ka shigo mutu gida ɗaya gege da kai kawai ka zo za ka dinka abin nan, mu gaya ma magana, mu gaya ma magana ka tsaya kana wa mutane wani shirme. Da Allah ka fita ka ba mu guri, da Allah ka ji. Ka mai da mutane ba mu san an gaya ma idiot. In ban da shirme ka zo mutane ka je ka mai kai ka san waye ni kuwa? Ka san waye ni ka zo ka samu ma abin nan ka ce ni za ka gaya wannan ka zo kana wani shirman banza shirman gobe. Wannan wani irin hauka ne? Kawai mutum ka tashi ka shigo kai ba wani nan gidan kiristawa ne ko ne?
Bilkisu ba ta nan dai.
Ba ta nan. In za ka fita ka fita ka ba mu. Ke ma ki wani you are nonsense, mutum kawai kirkiri ya shigo gida haka kawai ka zo kai tsaye mutum ko sallama bai ba.
Baƙona ne fa, kuma ka san ina gidan ba wai baka sani ba. To ni gaskiya ka daina irin wannan abun, ka tashi dan Allah ka tafi. Ka tashi ka ba mu waje.
Bilki.
To ya ce mun ba kenan har ma ina ƙoƙarin juya mu.
In ji shi ba baya nan. Amma na sanar da kai zan shiga ciki ya kwanta.
Imagine.
Allah dan zauna.
Mamaki.
Wa kake zagi? Wa kake zagi? Naji yana wani imagine.
To ya ce imagine ya zagi ne? Zagi na gaya maka.
Da turanci ya zagan mana.
To je ka. Sannan
Yawa Bilkisu.
Magana kake yi?
Eh?
Ya hanya? Wai kai dole sai ka tsaya a kanmu ne? Ba za ka iya wucewa ba ƙona da fa zo waje na.
A to ba lura nake da gidan ba. Ni ne ke lura da abin nan kuma Alhaji ya ce duk wayannan ciyayin in samu duk rarrage musu kai mu watsa mu.
To ka je bakin gate kai gadin ka mana.
Ha ba da Allah. Ni ba ruwa. Kai za ka wallahi kai ba ka bar gidan nan ba? Sai an zo sai ina cikin sai ni za ka dinka shigar wa rayuwa? Kai wallahi ka bar gidan nan. Ka bar gidan nan wallahi in ba ka bai na ci zarafin ka wallahi.
Duk zaka ce mu dai yanzu yankan ciyawa ma akan mu zaka zuwa baƙo na zaune kana mun rashin albarka? A bakin albashinka kuma bari Alhaji da gidan nan. Zaka sha mamaki. Kai ka sa ta kwaɗaɗɗiyar shidda ka zo me zaka yi? Wa zaka burge to? Ka kuma ka je ka zauna bakin gate fa.
Yanzu kaga wannan shi kenan. Ina kai mata na sai zuciyarta. Amma fa ina tunanin da dabasa wannan baiwa Allah na aure ta ai ta fi mata ta auki. Jakar uba. Kai! Allah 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 Allah. Allah isa yarinyar nan soyayya ta ta faɗa zuciyarta. Wallahi. Ainihi kenan. Kaga na me ake cewa cin ya sa maganin mai haɗama. Yanzu ina samu ina aure ta. Na gama komai.
Hai, Malam Mamuda.
Malam Badar ya gida.
Kwana biyu a gari a ayyuka.
Alhamdulillah wallahi ya
Kai, alhamdulillah wallahi.
Ya rayuwa.
Kai, ai ga tana rayuwa muna gefe.
Wannan gefen, idan ana gefen nan ne, an kai mu gefen nan malam. Malam Badar.
Ai ka san gefen mu kaɗai muka santa. Ku yanzu ba gashi kun je kun liƙe jikin masu kuɗi ba. Yanzu wa zai ganka ya ga wata damuwa a tare da kai? Kuma kaga da ganin wannan wankan da wuya idan ba wata za a je a naɗo ba. Ina jin zance za ka ji.
Bai Mamuda, kai dai har yanzu ba ka rabu da wannan zolayar nan taka.
Ah, to ai ba tsokana bace tsakaninmu da kai, wani zai ɓoye wani abu ne?
Gaskiya gaskiya ne. To amma kuma baka sani ba. Wallahi akwai wata ta sarƙafe min zuciyata.
Ba kashi ba? Na can ko? Yaya sunanta?
Sunanta Kulsum, amma sai dai fa mafaɗaciya ce.
Kulsum. Kau da ni in kiss aya. Ha! Ai dole ta faɗa. Wallahi, dole ta faɗa. Ah, to ai Kursum ka ce ko? To ai daga kursiyu sunan kujera, daga nan suka samu wannan suna. Ka san ku ita kujera ko da yaushe zama ake a kanta, in ba matsar da ita kai ba ta matsa ba. Ta yi dum da ita, to ranta ne a ɓace. Shi yasa dole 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 ta zama masifafiya. Kai kuma Mamuda ko? Mamuda. To ai kai kaga kai hawa'i ne kai.
Hawa'i.
Ai iska kenan. To kaga ko duk inda ita nari kai hawa'i, kaga ko duk inda iska ta haɗu da wuta, ba abin da zai hana ba za ku ƙona gari ba. Ina tabbatar ma in ka auri yarinyar nan, to da kai da ita in ku kama fitina, matan da za a saki a layin Allah kaɗai ya sani. Ka je a nemo tauraron ka ingantacce, a nemo wani wacce kake so. In tauraron ku ya haɗu kawai kai aure hankali kwance.
To wa Mamuda, kai wannan magana ta ka anya ba dan wani wasa da hankali a ce, to ya aka kasan da haka?
Ilimi ne fa. Ilimi ne, kuma wannan ilimin da kake gani ba kowa Allah yake hore shi ba. Yawa akwai dai masu budin-budin masu shiga cikin harkar suna ɓata mana suna. Amma harka ce wacce take akwai sirri.
Me yasa kai lamarin ka sai ga yana ta lalacewa? Mace da ka aure ta sai ka sake ta.
A'a, ai ni in dan ka ga na auri wannan na sake ta, tauraron ne kafin a yi auren za a ga tauraron lafiya kalau. To a can sararin samaniya wajen tafiyar tauraron, ai da ya canza, kamar kai ne a mota ka saki shoulder ka sauka ƙasa, ai zaka ji gargar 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 ko yawwa. To ni koya muke zaune da ke, tauraron ki ya sauka daga kan wannan gajimaren zuwa wannan, to bana jiran ki dawo, sai mu auna ki gaba kawai. Eh, shine ka ji yanda abin yake. Kai dai in ka samu lokaci ka zo amma bincike.
To shikenan, ba matsala.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Maraba, san da zuwa.
Yawwa.
Baban mu, sannu da zuwa.
Sannu. Na gaya muku ku riƙa kife turmi in kun gama amfani da shi. In annoba ta sai saukowa da rana tsaka cikin turmin za ta afka.
To Allah ya kiyaye. Tashi ki je ki ɗauko mai abincinsa.
A ba sai ta ɗauko abinci ba. Yau dai kam a ƙoshe nake.
Na ga dai al'amarin wannan karan yana yin kyau, kwana biyu na sai murmurewa kake yi. Kuma na ga ɗazu ka aiko mana nama.
Ai kasuwa alhamdulillah.
Ai haka lamarin Ubangiji yake, idan Allah ya so bawa da buɗi haka ne.
Kwanan nan kan buɗe haka nake ganin shi, wani laƙani aka bani. Kin gani nan idan na je kasuwa da na kasa kaya ko kwantai ba na yi.
Laƙani? Laƙani kuma wani irin laƙani?
Saurin me kike? Zan gaya miki. Eh, laƙanin zan gaya miki.
To gaya min wani irin laƙani ne da Allah.
Kin dai matsa dai sai an faɗa miki laƙanin nan. To cikin hukuncin Allah, kin san Allah gwani ne. An sake haɗa ni da wata budurwa mai ƙashin arziki, shi yasa daga haɗa ni da ita nake ganin kasuwa tana buɗe. Kin ga tun ma kafin ban aure ta kenan. Ai an yi bincike an gano taurarin mu sun zo ɗaya. Akwai sirri a cikin wannan auren tsakanina da ita.
A kai ba ko? Na san al'amarinka, duk magana da za ka yi kana sa wasa da barkwanci da abin dariya. Wannan ma dai ina ga wasa kake ko ba gaske ba ne ba.
To yanzu ke tunda muke da ke na taɓa miki wasa akan batun maganar ƙarin aure? Ai ban taɓa miki magana ba, Allah da gaske nake. Kuma kin ga da na aure ta alkhairi ba ma ni kaɗai zai da baibaye ba, ke kanki sai ya da baibaye ki. Wai fa nan fa tun ma ba ɗaura aure ba, ina gaya miki ina ma ga in aka ɗaura aure. In aka ɗaura aure alkhairi da buɗin da za mu gani a gidan nan ai ba ƙarami ba ne ba.
A'a a'a, iya kai ma idan ka samu ai shikenan, mu ba ma buƙata. Albarka da muke ita ma Allah Allah sa albarka.
Allah yadda kuma sai ta shafe ku.
Abin da nake so da ke, wancan ɗakin mai tarkacen can, da Allah duk sai a tarkace a share wajen a gyara, saboda in Allah ya auren nan a nan za ta zauna.
Awo, ‘ya'yan ɗaki za su raga rabawa kenan, su kwana a can su kwana a nan? Amma dai wannan abu bai ba, wallahi bai dace ba.
Ba fa cewa ne su tafi gidan maƙota ba, me ya laifi a ciki?
Kai me yasa ba za ka haƙura ba, ka jira ma'aurar da su, idan muka aurar da sai ka yi auren.
Kawai in za a gyara mun a gyara, saboda nan da sati ɗaya ya yi yawa sati 2 za a yi bikin nan.
Baba, wai da gasken auren za ka yi?
To laifi ne? Na ce laifi ne? Da gaske aure za a yi in Allah yadda, kawai ku yi min addu'a.
Wai dan Allah mai gida in tambaye ka, wai su na bayan da kake aurowa su ma ba haka ke zauna ke min irin wannan tatsuniya kana bani wannan labarin ba? Eh, kuma idan ka auro su al'amarin baya canza zani? Wai yaushe za a wanke allon ne ka rubuta mana sabon karatu, mana sabon shafi?
Ban gane me kike nufi ba.
Ha, ka sha irin wannan auren a baya, amma ni dai ban taɓa ganin wannan al'amarin ya so ya zani ba. Kullum jiya yau, idan ka yi yau haka ne, gobe ma kuma haka ne. Sai wannan ne zai zama daban?
Kin ga, su ma fa can ba a tsaya an yi bincike na ƙwaƙwaf ba, shine dalili. Wani lokacin da an fara binciken kuma sai kiga an ɗan samu akasi, amma wannan an yi tatsa, an yi tsifa, komai ya fito tar. Muna ina gidan tara, tana gidan tara.
To amma mai gida, ai ka bari ko ka aure da Saratu, saboda yaran nan dai su suke kwana a cikin ɗakin nan.
Kin ga, ni fa kawai ku yi addu'a Allah ya wannan aure albarka. Su kuma ba cewa ne su je gidan maƙota ba, su ci gaba da zama a gidan nan, amma yau ina nan suna can tare da ita. In na koma can sai su dawo nan wajenki, dama kun saba.
Wanda muke maka na Allah ya ƙara maka buɗi, ya ƙara albarkar kasuwanci, ka mu ci ma ya isa, ba sai ne maka addu'an ka ƙara aure ba. Ehe. Abu kullun ɗaya je yau. Ƙwarai kuwa.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, ai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Ai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Ai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Yawwa, Malam Tela. Na ce an gama ɗinka.
A hawa, tun yaushe kai kaɗai nake jira ka zo ka cika balance a baka kayan.
A to wani irin balas? Ai ni yanzu yanzu ma kuwa.
A to ai ka san harka ne da cikon balance yanzu. Kuma ka san irin ɗinkin da na maka fa a shekarar nan ma na ga ban taɓa ma wani irinsa ba.
Eh, a yayi a ba ma sai ka zaro ba wallahi aiki a kai ka ce dai yadda nan tana da kyau.
Daga ni ne ai, daga maɗinkin ne.
Eh. Dama 3,000 ne ko? Muka abin nan.
Eh, cikon dubu uku ne.
Yawa, to gashi.
Yawa, to gashi.
Alhamdulillah. Kai. Ikon Allah kuma dai ɗinkin naku dai kamar dai na wajen zada.
Eh wal ai reshe ɗaya ne da nan da can ɗin.
Gaskiya ne, ai zada ya iya ɗinki sai ɗan ƙaramin kai kwet.
Ai akwai basira mutumin ai mai gidan mu.
Na gode da Allah zan kama ɗinkin amaryarta an Allah.
To ba matsala ba damuwa, ba matsala.
Na gode. Amma ba ta dai na.
A gwajin duk muna yi a nan kakka damu.
To ba matsala.
Allah ya taimaka. Yawwa, bari in ga kafin Malam Ya'u shi ma ya karɓi nashi ba ya kamata a ci. In samu in ɗan kammala mishi saboda mutumin fitinanne ne.
Zainabu Abu mai tagwayen suna.
Allah ya ba ya yi
Wato duk lokacin da na ga gani ga ki sai in manta da komai, duk wata ɗawainiya sai ta ɗauke min. Kaga amarya mai shirin shigowa daga ciki. To, kin san kamar yadda na gaya miki, harkan nan ba tsaya za a yi ana ɓata lokaci ba. Sati 2 a yi ƙoƙari a haɗa abun nan kawai a kai miki.
To, Allah ya nuna mana.
To, ba dai damuwa ko? Daɗina da ke yi ba gardama. Wallahi, ai yanda tauraron nan namu ya zo ɗaya, shi yasa ke ga nake Allah Allah a samu kawai a ɗaura auren nan. Ki ga yanda abubuwa za su riƙe wannan.
Wannan fa?
Eh, wannan? Kai. Wannan in kin shiga ki ba umma, ki ce Badar mai kayan miya shine ya ce yake gaida ita.
Ni na ɗauka ma alƙawarin da muka yi da kai ne?
A'a. Alƙawarinmu da muka yi sai in kawo miki wannan, nawa muka yi da ke ne?
150.
150,000. To Zainabu Abu, yanzu za a samu 100,000 a hannuna.
50 ɗin sai yaushe?
Ita 50 ɗin duk kundin balar da zan, da duk inda zan shiga in fita, gobe zuwa jibi za ki je ta dumus a hannunki. Amma da yanzu ga ɗarin lakadan zan ɗauka in baki ita. Tsakaninmu da ke ba ƙarya ba yaudara. Kin ga wannan kuɗin? Ɗungurungun jari na ne.
Allah ya nuna mana.
Yanzu dai ga 100 a nan.
Nuratu.
Lafiya?
Kamar kin fara bacci, da alamun ma mummunan mafarki kike yi.
Yau ai gwara mugun mafarkin da ganin ka irin wannan lokacin.
Nuratu, kanki ɗaya kuwa? Anya kin san abin da kike faɗa kuwa?
Ka yi haƙuri idan maganar ta maka zafi, amma yanzu me ka zo yi a nan?
Amma wace irin tambaya ce wannan? A matsayin ki na matata, na zo gurin ki ringa tambaya ta me na zo yi?
To ai na ga baka gama cin angwanci da amarya ba. Yau fa kwanan ku 7.
Na yi kwana 7 a ɗakinta,
Yau kuma na dawo na. Na ga kwata-kwata ma baki missing ɗina ba.
Na yi missing ɗinka fiye da yadda kake zato.
Idan har haka ne, me yasa ke tambaya ta kuma me na zo yi?
A'a, ka matso kusa da ni.
Saboda me?
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan yadda ka kusance ni ba.
Saboda me?
Saboda ka yi tarayya da karuwa. Yanzu haka watakila ta sa maka cuta mai karya garkuwar jiki.
Amma kin tabbata tana da wannan ciwon?
Ba ni da tabbaci, amma dai na faɗa maka Jamila karuwa ce. Na faɗa maka tun farko ka ƙi yadda da maganata. Ji nake za ka ɗau mataki, amma sai na ga ka yi burus da maganata. Idan kana so na yadda da kai, to fa sai na raka ka asibiti da kaina, an tabbatar maka da cewa baka da cutar ƙanjamau.
Kai! Haba! Straight! Haba! Ani ban taɓa ganin ma tela irin user zad ba. In dai ɗinki kake buƙata, haba, cakare! Shi gashi da ɗan ƙaramin kai ƙuyat, amma dan in gaya ma. Me kake nema? Au. Wallahi gashi da ɗan ƙaramin kai sai basira. Haba! Kai ba ma ni ba. Ga dukkanin wasu wayayyu na ga da yawa suna kai ma ɗinki har mata ma. To amma wannan ɗinkin ai da shi zan zo wajen mutuniyar mu sha hira. To amma ko zuwa zan samu ɗan kutu ɗan gajeren nan in shawarce shi, na ga shi ne ɗan fadarta. Kai! Ba zai yi ba wannan gajeren kai! Wallahi ba zan shawarce shi ba saboda zai iya ɓata min ruwana. Billahi lazi.
Almajiri na bara ban da kayan sawa, a taimake mu.
To ni ma kala ɗaya ne yaro, kala ɗaya ne da ni. Ka bari sai mun tara. Ana baka haƙuri. Ha.
To shi wani ruwan sha?
Kai da Allah tafi da Allah, na zazzage ka kai.
Abba, kai yin wani abu mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake cewa USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba.
Da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan Raddul A'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine Al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. So da haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alai Sani.
No?
Ni fa ina ganin gaskiya Nuratu ta samu matsalar ƙwaƙwalwa.
To amma me yasa ka ce haka?
Saboda na ga abubuwan nata gaskiya sun fara yin yawa. Musamman idan na tuna labarin da na taɓa baka cewar ta taɓa tashi na cikin dare da kuma irin shirar da muka da ita a wannan lokacin. Gaskiya sai na ga ba ƙalau take ba.
Na tuna tabbas, tunda dai hirar ba ta yi maka da hankali ba, dole za ka faɗi haka.
Wai ka san wani abu? Tun fa lokacin da na auri Jamila, har yau ɗin da nake gaya ma, Nuratu ba ta yarda mun haɗa shimfiɗa ɗaya da ita ba.
To amma me yasa? Saboda me?
Wai ta azatanta Jamila ta sa min ciwon ƙanjamau. Shi yasa nake tunanin gaskiya ta fara samun matsalar ƙwaƙwalwa. Hakan sai yasa nake jin tausayinta a maimakon na ji haushin irin abubuwan da take.
Tausaya mata ma da kake yi abu ne ma mai kyau, Alhaji Hadi.
Alhaji Sani, ni fa ba ni da wani haufi akan san da Nuratu take mu. Tabbas na yarda tana so. To amma abin nata ne ya wuce gona da iri. Ya wuce tunanin mutum gaba ki ɗaya.
Amma ka san wani abu ne, Alhaji Hadi? Ni fa na fi ganin kaman kishi ne ya rufe mata ido. Amma wannan ba matsalar ƙwaƙwalwa ba ce.
Kai, anya kuwa. To wani irin kishi ne wannan?
Idan ka tuna, tun kafin ka auro Jamila, kar ka manta ta taɓa tafiya gidansu har ta yi kwana 2. Ko ka manta ne?
Tabbas haka yake.
To don kaga ko yanzu dan ta yi wasu abubuwa masu rikitarwa, ai ba abun mamaki ba ne.
Na rasa inda zan bullo mata. Amma ina jin wani dabara zan mata. Zan yi mata hikima na ɗauke ta sai na kai ta asibiti. Daga nan sai a duba ƙwaƙwalwarta.
Amma Hadi, bari ne maka wata 'yar tambaya mana. Yin ƙarya na ɗaya daga cikin ɗabi'un Nuratu?
To, a gaskiya yin ƙarya ba halin Nuratu ba ne.
To amma me yasa kake tunanin za ta iya yi wa Jamila irin wannan sharri?
To ai shi yasa nake ganin kamar ta haɗu da matsalar ƙwaƙwalwa ne. Amma kai yanzu me kake son cewa?
Ni dai ina ga idan an bi ta ɓarawo, to abu ta mabi sahu.
Kai kana ganin akwai ƙamshin gaskiya a maganarta? Kana ganin duk wannan abubuwan da take faɗa gaskiya ne?
To amma tunda ita Nuratun da bakinta ta gaya maka cewa ka yi bincike, me yasa mu ba za mu je mu yi binciken ba ko da ɗan kaɗan ne?
Yanzu kai kana ganin ta ina za mu fara binciken?
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Dakta ɗan Magaji a gaishe ka.
Kullum jikina yin ciwo.
Magaji ɗan Magaji a gaishe. Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya Ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.